Wannan abubuwa da kake mun kasa gane ina ka dosa ma gaba ɗaya. To ko halin ka ne da kai? Allah ya ce zan yi bayani. Ba shi zai bayani ba. Duk abin da ya zo masa ni ne da magana. Sai ce nun. To me nunu? Ba wanda ya san shi. An zo tafsiri ce ake Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. Allah kai ka san me kake nufi da nun. To jiya an taba shugaba an ce wai ba a gane wai abin da lamarin da yake ciki ba. To shine alƙali ya ce al-ayat, karance ayoyin da suka yi magana a nan gurin. Suratul qalam akwai bayani a cikin ta.
أقسم الله تعالى بما أقسم به من عظيم قسمه.
Ubangiji madaukakin sarki ya rantse da abin da ya rantse da shi na daga rantsuwan nan tasa mai girma.
على تنزيه المصطفى مما قمصته الكفرة به.
A bisa tsarkake zababben bawan nan nasa na daga abin da kafirai suke neman su dangana tawaya da shi zuwa ga annabi.
وتكذيبهم له.
Da kuma sarrafantar wasu gare shi.
وآنسه.
Allah ya ɗebe masa kewa.
وبسط أمله.
Ya shimfiɗa masa burin sai ce duk abin da kake nema ina gurinka.
بقوله محسنا خلابه.
Yana da faɗinsa yana mai kyautata zance da manzon Allah ɗin.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Kaje ce nun, ya rantsuwa da nunu. To me nun ba a san shi ba. Sai ya ce wal qalami. Na rantse kuma da mahalicin alƙalami Allah kenan. To me hikiman nan da Allah ya rantse da ƙalamu ya ce wa ma yasturuna, da abin da shi ƙalamin yake rubutawa. In dai duniyar ilimi ce ba a nan aka kulle ɗan adam ba. In dai duniyar ganewa ce ba a nan aka sa ɗan adam aka kulle shi ba. In ba ƙalamu babu sadarorin rubutu mai ɗan adam ya sani. Bai san komai ba. Sai Allah ya ce to wannan shine bangon da zamu yi wa manzon Allah na farko, don kowa ya tsallako ya ga shi masani ne ba tare da rubutun ba, ba tare da alƙalamin ba. Shi alƙalami da abin da alƙalami yake rubutawa na ai kariya da shi ne akan ilimin manzon Allah. Shi ilimin sa yafi ƙarfin alƙalami. Ya kaman Allah yana cewa ku ba ku san ya wannan annabin yake ba. Shi gaba ɗaya abin da ku kuke tunani da shi ne ake samun matsayin hankali da ganewa a hau martabobin rayuwa, to shi wannan ɗigo ɗaya ne a cikin matattakalar tafiya zuwa ga manzon Allah. Da aka yi ce nun wal qalami wa ma yasturuna, an tattake su a nan gurin, za a tsallaka a gano shugaban da shi baya rubutu baya karatu, sallallahu alaihi wasallam. Ta mu je.
وهذه نهاية المبرة في المخالبة.
To wannan Allah ya ce ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Ke wallahi kaji yanzu fa ba su yake kalla yake gaya musu ba, ba ruwansa da su, shi da shugaban yake kur. Kaga ai da suka zo suka ce ya ayyuhal ladzina zila alaihi zikru innaka lamajnun, ai da sai ya dinga magana da su ina cewa abinda kuka faɗa ku kafiran nan ƙarya kuke yi, shugaba ba mai halin ka bane. A wannan mahallin sai yace ina ruwana da su, ni da kai zan yi magana. Ce ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Na rantse da girma na dubuwaya ta ya rasulullah, kai kafi kowa hankali, domin ni'ima ta akan ka ba ta kare ba. Ƙarfin ni'ima ta ne akan ka suke ganin ba su gane komai ba. Ba ku daina zuba ma ita zan yi ba, sai na tabbatar na cika ni'imomi na akan ka. Ma anta bi ni'imati rabbika bi majnun. Kai ne mai hankali. Shi Allah iwa wannan shaida. Shi Allah iwa wannan shaida. Shi sa Khalid ibn al-Walidi a da izo ya ga abin da manzon Allah ya shirya sojojinsa a filin Uhudu. Kaga abin da ya faɗa, ya ce a yau duk duniyar Allah ba wanda ya kai hankalin wanda ya shirya mutanen nan. Babu. Babu. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ƙara masa tsira da aminci.
وأعلى درجات الآدب في المحاورة.
Yace wannan shine ƙarshen alkhairi da kuma girmamawa a cikin magana, kuma shine mafi ɗaukakar darajojin adabi a cikin magana.
ثم أعلمه بما له عنده من نعيم دائم.
Sannan Ubangiji ya sanar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama abin da ya tabbata gare shi na daga ni'imomi waɗanda suke dawwamammu.
وثواب غير منقطع.
Da lada wanda yake ba mai yankewa ba.
لا يأخذه عد ولا يمن به عليه.
Kuma sannan la ya'khuzuhu addun, babu iyaka a cikin darajojin da aka bashi din. Wala yamunnu bihi alaihi, kuma yake gaya masa ya ce wallahi kuma bazan taɓa maka gori ba ya Rasulullah. Gori fa sifa Allah ce. Ba sai ya faɗa ya ce afaraitumul ma allazi tashrabuna, ku bani labarin ruwan da kuke sha. A antum anzaltumuhu minal muzni, ko kuke sako da shi, am nahanul munziluna, ko ni nake sako da shi? Kai ne kake sako da shi. Afaraitumul ma tumnuna, afaraitum ma tumnuna, ku bar labarin maniyin da kuke zubawa a mahaifan mata. A antum takhluqunahu am nahanul khaliquna, ku kuke halitta ko ni ne? Saboda gori mala yasa ya ce duk wanda iwa wani gori sai na kona shi. Wannan siffa ta ce, ni zan ce ba ni ne ma kaza ba, amma da ya kallo halar annabi sai ya ce wa inna laka la'ajran ghayra mamnun, wallahi ba zan taɓa maka gori ba ya rasulullah. Duk abin da na baka ba gori a cikinsa, ka cancanta in baka. Allahu akbar.
ثم أثنى عليه بما منحه من هباته وهداه إليه.
Lalle ya yi wajaba mutane a girmama shugaba. Ya wajaba, ya wajaba. Allah ne fa wannan. Mu da imana gorin fa ba dan itauye darajar mu ba ne ba. Girmama mu ne ma yake mu hada ba da mu. Amma fa gaya wa shugaba yake ba zan maka gori ba. Duk abin da na baka ƙara girmama ka nake yi. Mu ko sai ka je ka launa sha'u ja'alnahu ujajan, wallahi na ga dama zan mai da shi zan inda ba za ku iya sha ba, shi ruwan da kuke sha. Duk gorin ne fa wannan. Ba ni ne kaza ba, ba ni ne muku kaza ba, ku kalli kaza. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Ina daga ayuna ba ni na halitta muku matan da kuke aura kuke samun nutsuwa ba. Amma ya kalli shugaba ya ce inna lakal ajran ghayra mamnun, wallahi ba zan maka gori ba ya rasulullah. Wannan aya ya kamata mutane su kalle ta da shi, a girmama shi, a girmama shi. Ka dinga jin girman sa a zuciyarka, a cikin ruhinka dinga sairi. Yasiruna sairan fil majalis fa ajaban li sayri julusin yashbihuna sukhura. Eh, tafiyar ruhi ce ake yi, sannan kai kwalliya da al'amuransa a zahirinka. Ruhinka kuma ya cika da ainihin mahabbarsa mara iyaka.
ثم أثنى عليه بما منحه من هباته وهداه إليه.
Sannan Ubangiji ya kirari ga manzan Allah da abin da ya baiwa gare shi na daga baye-bayen nasa, ya kuma shirye shi zuwa gare shi.
وأكد ذلك تتميما للتمجيد بحرفي التأكيد.
Sannan ya ƙarfafa wancananka don cikawa gaban girma ga manzan Allah da harfa guda biyu na ƙara ƙarfafawa.
فقال تعالى.
Sannan bayan ya ce nun wal qalami wa ma yasturuna ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun wa inna laka la'ajran ghayra mamnun, sai ce wa innaka la'ala khuluqin azim.
نعم. وإنك لعلى خلق عظيم.
Allah ya ce wa innaka, inna ɗin nan fa ta ƙarfafawa ce. Sannan lamun nan mu wadda a ce lil qasami, lamul qasamu ce, ta rantsuwa ce. Ina ƙara ƙarfafawa, ina masa magana yana Na rantse maka ya Rasulallah, wa inna laka la'ajran ghayra mamnun. Na rantse maka da girma na da buwayata, na rantse maka da matsayi girma na, na rantse maka da allantakata, kai kake da ladan da ba za a yi magori ba. Sai da wa innaka la'ala khuluqin azim, na rantse maka, ina kuma rantse maka, wallahi kai ne kake kan ɗabi'o'in da duk ɗabi'o'i masu girma su a ƙasa suke, kai kake tafiya a saman su. Talifa gami da rantsuwa cewa dukkan wata martaba in dai ɗabi'a mai kyau ce, to ba wai a cikinka take ba, a'a, kai a samanta ma kake, ita take binka.
صلى الله.
Ai an san inda kyauta take ko?
Na'am.
To ai in ka kalli rayuwar manzo Allah zaka ga shi a saman kyauta yake haka. Domin ya rabar da dukiyar ku ne ni gaba ɗayanta. Ga kuma wasu bai ba su komai ba. Yace to kun ga duk dukiya na rabar da ita. To kuna ba ku kai na ku ɗauki.
لا إله إلا الله.
Dan adam komai kyautarsa zai je nan gun? Wallahi ba ka je nan ba. Ba ka je ba. Ba ka je ba. In ka je haƙuri haka ne, sai ka samu misalai sun fi dubu. In ka zo juriyarsa sai ka samu haka abu ya fi dubu. Duk za a zo wannan bayani ai. Ya ɗauki abin da sai zuciyarka ta ansa kuwa mala. Ya baka sai kuma ya ce ka yi haƙuri. Zan kuma ƙara maka ma wani abu. To ne wa innaka la'ala khuluqin azim. Bai taba gajiyawa ba. Malam, ka dauna abin nan da ya faru. Ya dinga rabon dukiya ba a taba ganin kyauta irin wannan ba. Wani ma ya ce ɗebi yadda za ka iya ɗauka. Ya ɗiba, ya ɗiba, ya kasa ɗauka ma. Ya ce to ka rage ka kuma ɗaukan yadda za ka ɗauka. Ya gama, ya ga ta kusa zuwa ƙarshe ma ya tattare da tabarmar da kayan ya dunkule ba wani. Shi kuma ya kaɗa jikinsa ya tashi. Kuma yana tafiya sai ga wani, wallahi ban samu ba ya Rasulullah, sai yanzu na zo. Sai yanzu ka zo? To kowa ka auno shi ka sa shi a wannan mahallin. Billahi laji sai ya faɗo ƙasa. Sai to ya zan maka, me zan maka yanzu? Ya taimaka maka da sauƙi ya ce ka ji in an samu a baka sai an kuma samu. Amma Kamilu zati saboda wa innaka la'ala khuluqin azim sai ya ce ibta alayya.
سبحان الله.
E je ka labci bashi ka dora mun a kaina. Sai na Umar ya ce a wannan Allah bai dora ma ba. Shi yana zaton ko nan ka magwaninta ce. Allah bai dora maka ba. Gaba ya shiru. Wani sabi ya ce wallahi Allah ya dora maka za ka iya.
الله.
To in baka iya ba waye zai iya kuma? Ya ce bi haza umirtu. Ce wallahi da wannan aka umarce ni. Je ka labci bashin.